أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan safiya ta Alhamis, wadda ta yi daidai da 26 ga watan Nuwambar, miladiya na 2020, ta yi muwafaka da 11 ga watan 4, miladiya na 1422 da 42, muka haɗe da ku a wani karatu mai taken Qad badatil bagda'u min afwahihim. Karatu mai taken lalle ƙiyayya ta bayyana daga bakunansu, wanda wannan karatu ne raddi akan Emmanuel Macron da wannan fashilan jarida wadda take zanen ɓatanci akan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dalilai daban-daban na matsaloli na sabis ya hana mu yin karatun, da fatan yau da inayan Allah za mu samu mu raka in har Allah ya sa sabis ɗin ya tsaya. To da inayan Allah muna so mu raka a wannan zaman na uku har mu ga mun kai zuwa na inda Allah ya yarda ya nufa, insha Allah. Kamar yadda muka faɗa, wannan zaman na uku unwanin mu a cikinsa shine al-isa'atu bil anbiya'i min da'abil yahud wan nasara. Za mu tattauna magana ne akan munanawa ga annabawa yana daga cikin ɗabi'ar Yahudawa da Kiristoci. Izan wannan aiki da wannan fashilar jarida take yi da abin da wannan kuregen Emmanuel Macron ya tsayu a kansa, bayan da muka yi nuni akan cewa ƙasan Faransa ita cewar take ɗauke da tuta na Silibiya. To, hakan ya faru ne saboda su Yahudu da Nasara dama abin da yake tabbace a cikin turasu ɗinsu shine walaƙantarwa da munanawa ga annabawa da manzanni. Wasu lokuta za ka ga Yahudu da Nasara sun ɗamfara ma wani daga annabawan Allah ko wani daga cikin jekadodin Allah wani aiki wanda duk da ɗaiɗaikun bil'adam, gama garin mutane, ba za su yi wannan aikin ba, amma mu'sif sai kaga sun ɗamfara irin wannan aiki ga waɗanda suke annabawa ne ko kuma ga waɗanda suke manzanni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Misali, a Yahudawa da Kiristoci suna jaza mayya-mayyan laifuka Maiyan kaba'irori ga annabawa da manzanni, kamar irin shirka, kamar irin yaudara, shan giya, zina, kisan kai ba da haƙƙi ba, da abubuwan da suka yi kama da haka. Duk waɗannan laifuka masu girma, to za ka tarar da cewa Yahudu da Nasara suna jaza irin waɗannan laifuka ga annabawa da manzanni. Wannan ya faru, kuma muna iya ga wannan fili a cikin asalin madogaransu, shine Kitabul Muqaddas ko kuma Tsohon Alkawari, wanda shine madogaran sanin tarihi a gun dukkaninsu su biyu, Yahudu ɗin da Nasara. Wannan littafin shine marja'insu. Idan muka koma a Tsohon Alkawari, za mu ga maganganu waɗanda ke sa goshi ya yi zufa, za mu ga maganganu masu haɗari, masu tada hankali, waɗanda Yahudawa da Kiristoci suka raɓa irin waɗannan maganganu ga annabawan Allah. In muka fahimci haka, ta nan za mu iya gane sirrin da ya sa waɗannan mutane abun yake musu sauƙi wajen kawo hari ga shaksiyan annabin Musulunci Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dama su a gunsu annabawa suna iya aikata kowane irin kaba'ira, ba su ɗarkake annabawa ba da cewa ma'asumai ne. Wannan haɗarin shine abin da irin su Ka'abul Ahbar da sauran waɗanda muka yi magana a gurguje a baya suka shigo da shi a addinin Musulunci. Shine abin da Salafawa suka yaya, suka tusa a aƙidansu na za'ama annabawa ba ma'asumai ba ne. Wannan idan muka yadda ko muka ba da gari cewa annabawa ba ma'asumai ba ne a sha'anin harkokin rayuwa, ma'asumai ne kawai a wajen iyar da saƙo, wannan ya nuna tabbas aƙida ne irin na Yahudu da Nasara, kuma za ta iya baka daman ka yarda duk wata kasassaɓa, duk wani karen aiki, duk wani mummuna, in an ce annabi daga annabawan Allah ko wani manzo daga manzannin Allah ya aikata, za ka iya yadda. Domin an riga an sajjala a ƙwaƙwalwanka, ya zama aƙida gare ka cewa wai annabawa ba ma'asumai ba ne, ko kuwa annabi ba ma'asumi ba ne sai a wajen ida saƙo. A wajen ida saƙo ne kawai yake ma'asumi, amma in ba fagen ida saƙo ba, annabi ba ma'asumi ba ne. Wannan fikira ce ta Yahudu wadda ta shigo a cikin addinin Musulunci. Saboda haka Allah ya faɗa mana Yahudawa suna cin mutuncin ɗarkaka, suna cin mutuncin arauhaniyon, kamar irin abin da Allah ya faɗa akan sha'anin Yahudu da Maryamul Azra salamullahi alaiha. Allah yana cewa wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Saboda kafircin Yahudawa da kuma faɗarsu akan Maryamul Azra salamullahi alaiha, sun faɗi wata magana, magana mai girma akan Maryamul Azra salamullahi alaiha, sun yi buhutani akan Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Waƙaha da jur'a ɗin Yahudu ya kai sun kirayi Maryamul Azra salamullahi alaiha cewa ta yi zina ne, wal iyaz billah. Izan Yahudu da Nasara sun saba a kacaccala da kuma munanawa ga waɗanda suke annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala. In muka koma a tarihi na abin da ya faru ga abin da ya faru ga annabi, ga abin da suka za'ama ma Annabi Harun alaihi salam, wanda suna za'ama ma Annabi Harun alaihi salam cewa Annabi Harun alaihi salam ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala matari, ma'ana ya yi shirki ga Allah subhanahu wa ta'ala. In muka koma wa abin da suka rubuta ko suka faɗa akan Annabi Lot alaihi salam, sun nasaba ma Annabi Lot alaihi salam shan giya, bayan sun nasaba mai shan giya, sun nasaba mai zina, duk wannan yana a cikin Tsohon Alkawari. Izan wannan yana iya nuna muna cewa ashe wayannan mutane sun saba dama, sun saba su dangana abubuwa munana kuma marasa kyau ga waɗanda suke annabawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ɗau misali Akan Annabi Lot alaihi salam. Wannan shine Kitabul Muqaddas ko kuma Tsohon Alkawari. Me suka faɗa a cikin Sifirin Takwini? A Sifirin Takwini, a cikin Ishaq, a Sifirin Takwini, a cikin Al-Asahahu at-tasi wa ashira, a cikin Al-Asahahu na 19, a fakra na 30, lokacin da suke magana akan labarin halakar da mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Mai Tsofan Alkawari ya faɗa akan Annabi Lut alaihi salam a Sifir Takwini? Sai suke cewa: wa sa'ida Lutu min as-sughar wa sakana fil jabal wa bantahu ma'ahu li'annahu khafa an yaskuna fi sughar فسكن في المغارة هو وبنتاه. وقالت البكر للصغيرة: أبونا قد شاخ وليس في الأرض رجل ليدخل علينا كعادة كل عبد، هلما نسقي أبانا حمرا ونلتجئ معه فنهيي من أبينا نسلا. A cikin Sifirin Takwini suka ce lokacin da Lot alaihi salam ya zo daga Sogara ya zauna a cikin dutse da shi da ‘ya'yansa biyu, ma'ana Lot yana da ‘ya'ya biyu, ya zo da wa'annan ‘ya'yan bayan da Allah ya sanar da su cewa za a halakar da wannan alƙarya ɗin ta Sajom. Suka ce Lot alaihi salam ya ji tsoro ya zauna a cikin Sogara. Fasakana filgarati huwa wa bantahu. Lot ya zauna a cikin kogo shi da ‘ya'yansa mata ƙwara biyu. Wa ƙalatil bikiru, sai tsofan alƙawari ya ce sai budurwan daga ciki babbar ta ce lissaghira ga ƙaramar, abuna qad shaha, mahaifinmu ya tsufa, walaysa fil ardi rajulun liyudkhila alaina ka adati kulli rajulin. A doron ƙasa babu wani mutum, duk an halakan da suwa, a doron ƙasa babu wani mutum wanda zai iya taka mu kamar al'ada yadda aka saba a kowace ƙasa. Sai babban ta ce maƙanwan, halluma nas'i abana khamran, zo mu shayar da babanmu giya, wa naldaji'u ma'ahu, mu kwanta tare da shi. Mu ji wannan haɗari. Fa nuhyi min abina naslan, sai mu rayar da tsatso daga babanmu, ma'ana mu samu babansu ya musu ciki su zama tsatso ya rayu. Fasakata abahuma hamra, sai wayannan ‘ya'ya biyu na Lotu salamu alaihi, kamar yadda ya zo a Tsohon Alkawali, sai suka shayar da babansu me khamran giya fi tilkan laila, a wannan dare. Wa dakhalatil bikru wal daja'at ma'a abiha, sai wadda ababbar budurwan sai ta shiga ta kwanta tare da babanta. Walam ya'lam bil ija'iha, sadda Lut alayhi salam bai san cewa diyarsa ta kwanta tare da shi ba, wala bi qiyamiha, bal bai ma san kwanciyanta ba tare da shi, bai san tashinta ba. Wa hadasa fil gadi, kuma wai a goben ma haka abin ya sake faruwa. Annal bikira qalat lis-saghira: inni qad iltaja'tu al-barihata ma'a abi nasqihi hamran laylatan aidan fadkhuli. Tace ni jiya na kwanta tare da shi, zo a yau ma mu sake bashi giya, ke ma ki shige kwanta tare da shi. Fanuhi min abina naslan, dan mu rayar da tsatso daga babanmu. Fasakata abahuma khamra, suka sake shayar da babansu giya, ma'ana Annabi Lot salamullahi alaihi. Fi tilka laila aidan, a wannan dare, wa qamati saghira wal daja'at ma'ahu, sai diyarsa karama ta tashi ta kwanta tare da shi, walam ya'lam, bai sani ba, bil ija'iha, da kwantawanta tare da shi, wala bi qiyamiha, bai san tashinta ba.
Fahabilat ibnata Lut min abihima. Mu ji wannan hadari. Sai ɗiyan Annabi Lut alaihi salam suka yi ciki daga babansu Annabi Lut salamullahi alaihi. ‘Ya'yansa biyu suka shayar da shi giya, kamar abin da zuwa Tsohon Alƙawali a Sifirin Takwini. Suka shayar da Lutu alaihi salam giya. Bayan sun shayar da shi giya, suka kwanta tare da shi dare ɗaya, dare na biyun ma ƙaramin ta kwanta tare da shi, sai suka yi ciki daga babansu kamar abin da ya zo me a cikin Tsohon Alƙawali. Fawaladatil bikiru ibnan wada'at ismuhu Mu'ab. Sai babbar ta haifi ɗa, ta kira sa Mu'ab, wa huwa abul Mu'abiyina ila al-yawm. Suka ce shine baban Mu'abiyina zuwa ranar mu wannan. Wa saghira, ƙaramar ɗiyar Annabi Lutu alaihi salam, ita ma ta aifu aidan waladat ibnan, ita ma ta haifi ɗa, wada'at ismuhu bin Ammi, ta kira sunansa ɗan Amina, ta kira sunansa bin Ammi, ɗan Ammi, wa huwa abu bani Ammona ila al-yawm. Wannan ɗan shine wanda baban Banu Ammon har zuwa wannan inin namu. Jama'a, idan wannan turhat, idan wannan kasassaɓar ita ce wadda Yahudu da Nasara suke itikadi ga annabawan Allah, idan cewa Yahudu da Nasara suna za'ama shan giya, suna za'ama zina ga annabawan Allah, billahi alaikum, me kuke tsammani su faɗa kuma ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Yahudu da Nasara sun yarda da Annabi Lutu alaihi salam. Yahudu da Nasara sun yarda da annabtar Annabi Lutu alaihi salam. Amma tare da sun yi imani da annabtar Lutu alaihi salam, sun jaza shan giya ga Annabi Lutu alaihi salam. Bal wa anka min zalik, abin da bi musibantuwa daga wancan maganan gwama shayar da Lutu alaihi salam giya, cewa ɗiyarsa ta kwanta da Annabi Lutu alaihi salam. Allah ya halakan da masu luwaɗi saboda suna aikata alfahisha, kuma a nan a kogo an zo an aikata wani babban bala'i. Wani irin bala'i ne? Shine za'ama ‘ya'yan Annabi Lutu alaihi salam sun shayar da babansu Annabi Lutu giya, kuma sun kwanta tare da shi. Babbar musiba, abin da ke sa kuka da dariya a lokaci ɗaya, wai kuma kowace maɗiyar a saduwa ɗaya da Lutu alaihi salam suka za'ama yayi da ita, wai ta yi ciki. Ɗayan babbar da ta bashi giya daren farko da ta kwanta da baban nata, wai ta yi ciki. Haka ta biyun ma ta yi ciki, kowace ta aifa ɗa namiji. Wannan shine abin da ke sajjale a cikin abin da an makomansu, marja'insu na me wanda suke ciro duk wani hukuncinsu da tarihi, shine abin da ake kira Tsohon Alkawali, Kitabul Al-Muqaddas. A Kitabul Muqaddas shine abin da ke rubuce, kuma shine itiqadin Kiristocin duniya da Yahudawan duniya akan annabawan da suka yi imani da su, fadlan daga annabawan da ba su yi imani da su ba, irin manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Izan faruwan haka ya nuna tabbas aƙidan su Yahudu ɗin ɓatacciyar aƙida ce asasan ga annabawan Allah. Aƙidan ce ba aƙida ba ce, ba su da aƙida kyakkyawa ga annabawan Allah. Wannan shine ya kai abin da yake ba su dama suna hujumi ga shaksiyan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin wayannan abun da suka zana akan Annabi Lutu alaihi salam a cikin abin da suka kira Kitabul Muqaddas, lalle wannan ya nuna cewa wannan littafi ba littafi ba ne daga Allah subhanahu wataala. Duk littafin da ke jaza ‘ya'yan annabawa sun shayar da iyayensu, babansu annabin Allah giya, kuma ya kwanta da suwa, wannan annabin, wal iyaz billah, ya yi ma ‘ya'yansa mata bi ciki, Wannan ya nuna cewa duk wanda yake da irin wannan itikadi, babu yadda za a yi mutum kama da irin wannan, mai irin wannan itikadi ya ƙaddasa, ya girmama saha ta annabawan Allah. Kaga ashe aƙidan cewa annabawa ba ma'asumai ba ne, sai ta hanyar ida saƙo, amma cikin sha'anunuka na wani abu daban suna iya zamowa ba ma'asumai ba, fikira ce ta Yahudu, ta cirata daga Yahudawa zuwa ga waɗansu masu kiran kan Salafawa. Ta wannan ne yasa wannan maƙaryaciya Aisha in ta ce musu an wa Annabi sihiri sai su gaskata. Wannan maƙaryaciya Aisha idan ta zaka ta ce musu Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi yana fita masallaci, a rigansa akwai maniyi tana karkarewa, sai su yadda. Duk abin da ta faɗa, duk abin da wani Dajjal ya zo ya ruwaita ce Annabi ya faɗa, su gaskanta. Wannan wa'annan maƙiya addinin suka riƙa ya zama makami da suke yaƙan mu da shiya, suke yaƙan musulunci da shiya, suke yaƙan addinin musulunci da shi. Babban abin al'ajabi, su a itikadin su cewa duk wanda yake ɗa na zina baya shiga a cikin jama'a na Allah har sai zuwa ga ɗa na 10. Amma kuma wa'annan ‘ya'yan wa'anda suka ce su ne ‘ya'yan Lut alaihi salam, wa'anda a lokaci ɗaya suka ce iya ne na jikokin Lut ne, kuma ‘ya'yan shi ne, domin ‘ya'yan shi mata ne, wal iyazu billah, ya yi wa ciki hakan ya faru. Wa'annan su ne waɗanda a kakanni ga Annabi Yusuf, ga Yaƙub da Yusuf har zuwa Isa salamullahi alaihi. Kaga da kansu tsofan alƙawari ga abin da ya rubuta ga Annabi Lutu alaihi salam ya warware kansa, domin in hakan ya faru to bai kamata a samu cewa wa'annan ‘ya'yan su ne wa'anda suka zamo kakanni na annabawa da manzannin Allah ba. Bai kamata ba hakan ya faru. Amma a haka ɗin kuma wannan ya nuna akwai tufka da warwara a cikin wannan littafi da suka kira mai tsohon alƙawari. Daga irin wannan fikira ɗin suka samu dama na a kai hari ga dukkan darajoji da manaƙi da karamomi na annabawan Allah, a amincin Allah ya tabbata a kansu. Ba a kan Annabi Lot salamullahi alaihi kaɗai suka faɗi irin wannan aika-aika ba, a'a, sun faɗi irin wannan ga Annabi Harun alaihi salam. Me suka faɗa ga Annabi Harun alaihi salam? Sun jaza ma Annabi Harun alaihi salam yi wa Allah subhanahu wata'ala a shirka. A cikin tsofan alƙawari, in muka koma a tsofan alƙawari, idan muka koma shafin takarda na 136, sun naƙalo mana labari akan, sun naƙalo labari akan Annabi Harun alaihi salam, wanda kuma kai tsaye suka danganta shirka ga Annabi Haruna alaihi salam. Suka danganta shirka ga Annabi Harun alaihi salam. Har yau a cikin wannan littafi da suke kira, ake kira Alkitabu Al-Muqaddas ko kuma tsofan alƙawari. In muka koma a cikin Sifirul Khuruj, a Sifirul Khuruj na 31 zuwa 32, a ƙafra na 1 a cikin Al-Asahahu Asani wa Salasun, a cikin Al-Asahahu na 32, bari mu ji abin da suka faɗa a wata ƙissa da Ƙur'ani ya ba da labarinta, amma Yahudawa suka canza wannan ƙissa ko ta zo a karkace a cikin tsohon alƙawari. A Sifirul Khuruj suke cewa: ولما رأى الشعب أن موسى أبطأ في النزول من الجبل اجتمع الشعب على هارون وقالوا له: قم اصنع لنا آلهة تسير أمامنا، لأن هذا موسى الرجل الذي أصعدنا من الأرض مصر لا نعلم ماذا أصابه. فقال لهم هارون: انزعوا أقراط الذهب التي في آذان نسائكم وبنيكم وبناتكم وأتوني بها. فنزع كل الشعب أقراط الذهب التي في آذانهم وعاتوا بها إلى هارون، فأخذ ذلك من أيديهم وصوره بإزميل وصنعه عجلا مسبوكا، فقالوا: هذه آلهتكم يا إسرائيل التي أصعدتك من الأرض مصر. فلما نزل هارون بنى مذبحا أمامه، ونادى هارون وقال: غدا عيد للرب، فبكروا في الغد واصعدوا محرقات وقدموا الذبائح سلاما. وجلس الشعب للأكل والشرب، ثم قاموا للعب. A Sifrul Khuruj, a al-asahahu as-sani wa salasun, a cikin Tsofan Alƙawari, Alkitabu al-Muqaddas, kisan da Allah subhanahu wata'ala ke ba mu labari cewa Samiriyu ya ɓatar da mutanen Annabi Musa alaihi salam, a Tsofan Alƙawali ba Samiri ba ne, Harun alaihi salam ne ya ɓatar da su. Ya jama'a, idan ya zama mashaya ko marja'i na Yahudu da Nasara suna itiƙadi ɗaya daga annabawan Allah ya bauta ma wani Allah, billahi alaikum, akan annabin da ma sun yi imani da shi, me ra'ayinku ga annabin, ko me za ku kuke tunani su faɗa ga annabin da ba su yi imani da shi ba? A Sifrul Khuruj, a al-asahhahu as-sani wa salasun, namba na 1, yake cewa lokacin da sha'ab ya ga jama'ana, jama'ar Banu Isra'il, lokacin da suka ga Musa ya yi jinkiri. Alƙur'ani ya ba mu wannan labari, Musa ya tafi miƙati ne zuwa ga Allah. Allah subhanahu wata'ala ya kirayi Annabi Musa a bisa wani alƙawari da zai cika masa, ya ce ya faɗa wa al'ummansa zai yi kwana 30. Bayan da Musa ya ce wa al'ummansa zan tafi miƙati zuwa ga Allah kwana 30, bayan da Musa ya tafi sai Allah yi bada'i, ya ƙara wa Musa kwana 10. Wa'annan kwana 10 Banu Isra'il ba su san da su ba. Da haka sai suka jira Annabi Musa alaihi salam kwana 30, Musa bai dawo ba. Da suka ga Musa bai dawo ba bayan kwana 30, a cikin wa'annan kwana 10 na ƙarshe, a cikinsu ne Banu Isra'ila suka ɓata. A nan ne Samiri ya ƙirƙira musu wannan ɗan maraƙi, ya ce musu shine Allahnku, Allahn Musa. Wannan shine labari na haƙiƙa wanda Alƙur'ani ya ba mu labari, amma a Tsohon Alƙawari abin ba haka yake ba. Sai suka ce walamma ra'a sha'abu, lokacin da sha'abullahi al-mukhtar, Banu Isra'il, suka ga anna Musa abda'a fin nuzul, Musa ya yi jinkiri akan saukowa min aljabal, daga dutse, ya tafi bai sauko ba. Me yasa? Kwana 30 ya cika. Ijtama'a sha'ab, sai Banu Isra'il suka haɗu ala Harun, akan Annabi Harun. Wa qalu lahu, suka ce wa Harun: qum isna' lana alihatan tasiru amamana. Tashi ya Harun, ka yi muna abin bauta wanda zai dinga tafiya gabanmu. Halitta yi muna abin bauta. Izan Banu Isra'il a nan a cikin Tsohon Alkawari su suka nemi Harun, ba Samiri ba, ya musu wannan Allah ɗin da suka bauta ma. Sai suka ce, li'anna hadha Musa ar-rajulu allazi as'adana min ardi Misr. Domin wannan Musa, wannan mutumin wanda ya zo da mu daga ƙasar Misira, la na'lamu madha asabahu. Ba mu san me ya same shi ba, kwana 30 ya cika bai dawo ba. Faqala lahum Harun. Tsohon Alƙawari yana ba mu labari, ya ce sai Haruna ya ce musu, in za'u aqrad az-zahab allati fi azani nisaikum wa banikum wa banatikum wa atuni biha. Ku cire ‘yan kunne na zinari waɗanda suke ga kunnuwan matanku da ‘ya'yanku maza da waɗanda ke ga kunnuwan ‘ya'yanku mata. Duk ku ciro waɗannan ‘yan kunnen na zinari ku kawo mini.
Fanaza'a kullu sha'abi aqrat az-zahab allati fi adhanihim wa atu biha ila Harun. Dukkan sha'ab a ƙabilu na Banu Isra'il sai suka cire waɗannan ‘'yan kunnan waɗanda ke ga kunnuwan ‘'ya'yansu maza da waɗanda ke ga kunnuwan ‘'ya'yansu mata, suka zo da waɗannan ‘'yan kunnan zuwa ga Annabi Harun. Fa ahaza dhalika min aidihim wa sawwarahu bi izmin. Sai Haruna ya riƙi waɗannan ‘'yan kunnan ya sawwara su bi izmil. Izmil muna iya kira da Hausa mu ce Masari, da Larabci izmil wani ƙarfe ne yana da kama da sukundireba, ana mai faɗin baki kaman gatari, riƙa shi ake sai a buga. Muna ce masa Masari, wanda za a aza shi akan ƙarfe sai a dake shi da guduma, shi ake kira izmil, bakinsa yana da faɗi. Tsohon alƙawari yana ba mu labari cewa Harun alaihi salam ya riƙi izmil, ainihin wannan Masari ƙarfe wanda yake ma faɗin baki, ana amfani da shi wajen saran ƙarfe. Suka ce da irinsa shi ya samu ya sassaƙa wa sana'ahu ijilan masbukan. Suka ce Harun alaihi salam ya yi da wannan izmili, ya yi wani ɗan maraƙi abin ƙerawa. Faƙalu, sai suka ce, hazihi alihatuka ya Isra'il, wannan su ne ablolinku ko ababen bautanku ya Isra'il, allati as'adtuka min ardi Misra, wannan shine Allahnka wanda ya zo da kai da ƙasar Misira. Falamma nazara Haruna, lokacin da Haruna ya kalli wannan ɗan maraƙin, bana mazbahan amamahu, sai ya gina kwata wajen yanka a gaban wannan ɗan maraƙi. Wanada Harun, Haruna ya yi kira, wa ƙala, ya ce, gadan idul lirrab, gobe ranar idi ne na mai reno, fabakkiru fil gadi, ku yo sauko a gobe, was'adu bi khurqatin wa qaddimu zaba'iha salama, ku zo ku yo sauko a gobe, ku gabatar da yanke-yanke na aminci. Wa jalasa sha'abu lil akal wa shurb. A wannan rana ga gobe, bayan a za'ama wasu Haruna ya yi ma Bani Isra'ila ɗan maraƙi wanda suka riƙa a matsayin Allah, suka yi wa Allah shirki. Haruna ya kira ranan gobe rana ne na idi, rana ne na cika ciki, rana ne na sha. Sun maƙamu lillabi, bayan sun ci sun sha, suka tashi suka kama wasa ana kaɗe-kaɗe. Izan in muka koma a Turas, wanda shine madogaran Yahudu da Nasara, a taƙayim ɗin Yahudu da Nasara ga annabawan Allah shine suna za'ama hatta da shirki annabawan Allah suna yi. Ya jama'a, jama'an waɗanda suka yarda cewa Haruna alaihi salam ya bautawa ya shine ya yi Banu Isra'il ɗan maraƙi, billahi alaikum, me kuke tsammanin wannan al'umma ta faɗa akan annabin da bata yi imani da shi ba? Mu kuke tsammanin wannan al'umma ta faɗa akan annabin da ta kafirce ma risalansa? Izan masdar ɗin da an madogara na sanin tarihi, masdar ɗin da an madogara na sanin hukunci na Yahud da Nasara, cike yake da irin wayannan maganganu na walaƙantarwa ga annabawan Allah, na munanawa ga annabawan Allah, waɗanda suke kwatanta annabawa da mashaya giya, mazinata, suna kwatanta annabawa masu ma Allah subhanahu wata'ala shirki. Domin wannan kissa, Alƙur'ani ya ba mu wannan labari a cikin Suratul Taha da Suratul A'raf. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari inda Allah ke cewa, walaqad qala lahum Haruna min qablu ya qaumi innama futintum bihi wa inna rabbakumur rahman fattabi'uni wa ati'u amri. Allah ya faɗa mana Haruna bai shirka ba. Harun annabin Allah ne, hujjan Allah ne akan Banu Isra'il, bai yi wa Allah matari ba. Allah yake cewa, walaqad qala lahum Harun, Lalle Haruna ya faɗa wa Banu Isra'il min qablu, tun farko ya faɗa musu, ya ce ya qaumi innama futintum bihi, ya ku jama'a na, a taƙaice an fitine ku ne, an jarabce ku ne da wannan ɗan maraƙi. Wa inna rabbukumur Rahman, lalle abin bautanku shine Allah mai rahama, fattabi'uni, ku bi ni, kar ku bauta ma wannan ɗan maraƙi, wa ati'u amri, ku yi da'a ga al'amari na abin da na faɗa muku. Izan alqur'ani ya saba dukkanin sabawa tsakaninsa da tsohon alƙawari. Alƙur'ani Allah ya ba mu labari cewa Haruna alaihi salam bai shirka ba, bal ya hani Banu Isra'ila yi ma Allah matari. Amma tsohon alƙawari a Sifirul Khuruj wanda muka karanta a sakaka na 30 a namba na 1 ya tabbatar mana da cewa wanda ya yi ɗan maraƙin ma Harun ne, wanda ya kira zuwa bauta wa ɗan maraƙin Haruna ne, wanda ya anyana ranan gobe idi ne ga Bani Isra'il Haruna ne. Al'umman da ke za'ama shirka ga annabawan Allah, me tsammanin ku muke tunani su faɗa ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama? Alƙur'ani ya faɗa muna har yau akan muhawalan da Haruna ya yi akan ya hani Bani Isra'ila akan bautan ɗan maraƙi. Bayan da ya duk iya ƙoƙari ne, me suka faɗa masa? Lan nabraha alaihi akifin hatta yarji'a ilaina Musa. Harun, aje wa'azinka, aje nasihanka, lan nabraha alaihi akifin, ba za mu gushe ba muna masu bauta akan wannan ɗan maraƙin hatta yarji'a ilaina Musa, har sai Musa ya dawo gunmu. Wannan bautan ɗan maraƙin ba za mu daina ba har sai Musa ya dawo, za mu ci gaba. Izan Alƙur'ani ya faɗa mana cewa wanda ya a Haruna alaihi salam bai bauta wa ɗan maraƙi ba, bal ya hani Bani Isra'il da bautan ɗan maraƙi. Alƙur'ani ya saba da tsohon alƙawari a wajen mahangan wane ne ya ɓata da Bani Isra'il. Har lokacin da Musa ya dawo ya jefa lawon akan ɗan uwansa Annabi Haruna alaihi salam akan me yasa ya bar Bani Isra'il suka yi shirka suka bata, har yake cewa qala ibn umma innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani. Yace ya kai dan uwana, ya dan amina, lalle mutanen sun rauna da ni, na yi iyayi na sun nuna sun fi ƙarfi na har sun kusa su kashe ni. Da haka Alƙur'ani ya ba mu labari lokacin da Allah yake ba Musa alaihi salamu labarin abin da ke faruwa a al'ummansa, ya tambaye sa ya ka baro al'ummanka? Ya ce na bar su a bisa ga abin da nake a kansa. Sai Allah ya ce a'a, lalle mun jarabci al'ummanka, wa adallahum samiriyu, Samiri ya bata da al'ummanka. Alƙur'ani ya faɗa mana Samiriyu shine wanda ya ɓadda al'ummar Annabi Musa alaihi salam, ba Haruna ba. Amma a tsohon alkawari abin da muke haɗuwa da shi a cikin tsohon alkawari yana sa ciwon kai. Me yasa? Saboda tsohon alkawari yana magana ne akan cewa waɗanda wanda ya ɓatar da Bani Isra'il ko ya samar da Bani Isra'il, ya samar musu da ɗan maraƙi, shine Annabi Musa alaihi salam, shine Annabi Haruna alaihi salam. Izan wa'annan Yahudawan da wa'annan Kiristocin a littafin su ne da suke madogara suka ganin cewa annabawan Allah na aikata kaba'irori, wannan yasa suka yi ɗauki wannan aƙidan ya rasahu a cikin ƙwaƙwalensu, wannan aƙida ta rasahu a cikin azhan ɗinsu, wannan aƙida ta rasahu a cikin tunaninsu, suka jaza kowane irin mummuna ga annabawan Allah, suke munana ma annabawan Allah, suke faɗan maganganu masu haɗari ga annabawan Allah, bal suke cin mutuncin annabawan Allah, domin annabar suke imani da su kansu ba su sha ba. To ina wa annabi rahama Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Sannan a nan muna iya gane cewa a gun Yahudu da Nasara Annabawa na aikata kowane irin kaba'ira. Kowane irin kaba'ira annabawa suna aikatawa a gunsu. Wannan yasa kake ganin wannan aƙidar sai wayannan Yahudawan da suka shiga addinin Musulunci da nuhin su kawo barna, sai suka shigar da wannan aƙida irin ta annabawa ba ma'asumai ba ne sai a wajen ida saƙon Allah. Wayannan tumakan a cikinmu suka ruwaici wannan ruwayan gare su, ta zama aƙida. Za ga mutum ya zauna yana magana, eh, ai Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yana aikata laifi. Ajib. Ya dinga kawo ayoyin Qur'ani yana tawili da ruɗaɗɗen ƙwaƙwalwarsa da ruwayoyi na an yi kaza, inda bai laifi dan me Allah ya ce masa kaza, ya gafarta masa, da abin da ya kama da wannan. Wannan ya tuna mana wani hadisa a wani majmu'a, muka samu wani mara kunya ya dinga jero ayoyi da ruwayoyi cewa Annabi Rahama yana laifi, ai Annabi yana kuskure, ai masumi ne wajen yi da sako. Sai na ce na ji, idan Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam yana yin laifi, to na san dai ko kana basalafi yadda za ka iya yadda Annabi ya yi Abubakar, kuma Annabi ya yi Umar, kuma Annabi ya yi Aisha. Na ce to na ƙalubalance ka, ka kusa kwana 3 kana jero dalilai da hujjoji na Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana laifi. To mun ji ka sa kanmu ciwo yayi. Yanzu kawai abin da nake so, tun da ka faɗi laifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wale waɗa mana na Abubakar, kawo mana laifin Umar, kawo na Abubakar, kawo na Aisha. Na rantsi da Allah da shi da waninsa ba su isa ba. Na an ga kwana. Kaga ashe gaba ce da ƙiyayya da salafa ke wa manzan Allah, suka ɗosano aƙidan Yahudu na munana wa annabawan Allah, ta zama sanda ga irin wa'annan irin su Emmanuel Macron, suna zagin Annabin Rahama da abin da ke cikin Buhari da Muslim. Kuma yi mai magana ce ai mu zindiƙai ne, ai mu arna ne. A'a, wannan ba sabon abu ba ne. Fir'aunu ma ya ce ma Musa kafiri ai. Saboda haka idan muka koma haƙiƙanin al'amari, za mu iya ganewa a fili al'amarin yake. Aƙida irin wannan ta rasa ne a cikin azhanin ɗin Yahudu da Nasara daga abin da suka karanta a littafin su da suke kira Kitabul Muqaddas, tsohon alƙawari. A nan suka ɗauko wannan gurguwan aƙida ta munana wa annabawan Allah, ta cin mutuncin annabawan Allah, ta jaza dukkanin mummuna da kowace irin kaba'ira ga annabawan Allah subhanahu wata'ala. Kuma duk wani wanda ke za'ama shi musulmi ne, ka ji shi yana kariyan Buhari akan barnar da ya zo da ita akan manzon Allah, ko yana kariyan Aisha, ko yana kare Anas akan barnar da suka zo, ko Abu Huraira na barnar da suka zo da ita suka dangana ga Annabi Rahama, dole ka yadda cewa wannan ya samo asalin fikiransa ne daga Yahudawa. Su ne masu za'ama annabawan Allah na shan giya, su ke riya annabawan Allah na zina, su ke riya annabawan Allah na yaudara, su ke riya annabawan Allah na shirka, waɗanda duk inda za mu buɗe linzami mu kutsa a cikin tsohon alkawari, zan zazzaƙulo maganganu waɗanda za sa goshinka yi zubi, waɗanda Yahudu da Nasara suka faɗa akan annabawan Allah. In ka koma a cikin Al-Ashahu Al-Hadi wa Salasun, Al-Ashahu na 31 a cikin Sifirul Adad, za ka ga wani kashin kiyasu, wani kisan ƙare dange, kisan kiyasu wanda suka dangana wa Annabi Musa alaihi salam, wanda bayan da ya gabatar da wannan yaƙin, Annabi Musa ya yi yaƙi ne, bayan da ya yaƙi wa'annan mutane suke cewa fa arsalahumul Musa alfan min kulli sibtin ila al-khurub. Musa alaihi salam ya aika mutum 1000 daga dukkanin jikoki na Bani Isra'il. Ya ɗibi soja 1000, ya ɗibi min kulli sibtin 12,000 mujarraduna lil harb.
Ya ɗibi soji 12,000 mayaƙa. Fa arsalahum Musa alfan min kulli sibtin ila al-harb. Hum wa Finas bin Ali Adhar al-Kahin ila al-harb. Haka suka zana kwamanjoji na yaƙi waɗanda Musa ya aika, waɗanda a wannan yaƙi sun faɗa cewa Musa ya kashe mata da tsaffi da yara gaba ɗaya, ya darkake su, ya musu kisan ƙare dangi, kisan kiyasu. Ya musu kisan kiyasu. Izan wannan kisan kiyasu da Annabi Musa suka dangana Annabi Musa ya yi, wannan ya nuna Yahudu da Nasara suna za'ama wa annabawan Allah kisan kai ba da haƙi ba. Wannan ba al'adan Yahudu, ba al'adan annabawan Allah ba ne. Masu gyara a cikin al'umma ba sa kashe yara, ba sa kashe mata. A'a, wannan ƙa'ida ce ta yaƙi azazza tun daga farkon annabawan Allah har ila har ya tuƙewa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, har wasiyinsa Ali dan Abi Talib salamullahi alaihi. Amma a haka wa'annan Yahud da Nasara suka saka rigan musulunci, irin su Ka'abul Ahbar, irin su Ibn Munabbahin, irin su wannan wanda Bukhari da Muslim ke ruwaya gare sa a Humrana, wanda ya zo musu da alwalan wanke kafa, suka zo musu da irin gurɓatattan aƙida ‘yan salafiya suka riƙa. Dole ne mu faɗa, saboda wane ne aƙida sai kamar na Yahudu? ‘Yan salafiya ne. Wane ne aƙidansu ta zama daidai ta Emmanuel Macron? ‘Yan salafiya ne. Ba su da bambanci. A Emmanuel Macron, mun ji an zagi annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Macron ya ayyada, ya ƙarfafa fefan da ta zagi annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Mu yi waiwai. Wannan fefan ta Faransa a ina ta jiyo? Haka kawai ta yi shaci faɗi ko ku a'a, ta da madogara? Dole ku yarda ta da madogara. Me madogaranta? Bukhari. Wannan mara kunyar Aisha ta yi ƙaryace ƙaryace akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Kun karɓa. Abu Huraira Ad-Dausi ya yi ƙaryace ƙaryace akan manzon Allah. Anas bin Malik ya yi ƙaryace ƙaryace akan manzon Allah. Sun ci mutuncin manzon Allah, sun rugurguza ƙadarin manzon Allah. Kaji wani mara kunya ya zo ya ce wai annabin rahama na da ƙarfin jima'i na mutum 30. Duk wanda ke son tattauna wannan mas'ala ya faɗa mana na ubansa takwan. In ka ce mana eh, kana iya zuwa ka karanta wannan hadisi ka faɗa, ai an rubuta, eh mun ji. Kamin ka fara, faɗa mana ubanka, shi ubanka ƙarfin jima'in mutum nawa gare. Kaga ba za ka iya faɗi na ubanka ba, dan kana mara kunya, maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, ka zo ka zauna ka ce Buhari yayi ruwaya wai annabi na da ƙarfin jima'i na mutum 30. Uban wa ya faɗa maka? Shi annabi rahama ne ya zauna ya faɗa maka wannan magana? Ya kanan manzan Allah, kunyan manzan Allah, kamun kan manzan Allah, cikar manzan Allah, hikimar manzan Allah za ta bashi dama ya zauna kai banza ka dangare ka iya faɗin haka? Ka iya faɗa ma almajirin ka bale manzan Allah ya faɗi wannan? Duk wani tsinannen da ke son ya faɗi wannan ruwaya tsinanna da wannan tsinannen Buhari yi cewa annabi na da ƙarfin jima'i na mutum 30, dan ubansa ya faɗi na ubansa. Ya faɗi ubansa shi ƙarfin jima'i mutum nawa gare. Sai dan rashin kunya ku dira akan darajar manzon Allah. Su koye nan makiya sai su zo kawai su zo su shirya fim, tunda ku kun rubuta rubuta ku su yi shi practically, su gwada wa duniya ai ga wanda ake yi. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam baya da aiki sai jinsi. Shine misali, akwai wani abu da ya bani tsoro. Akwai littafi da ake kira Difa'un wa Itizarun li Muhammad wal Qur'an. Mawallafin wannan littafi shine John David. John David wani ne wanda ya musulunta, asali masihi ne ya musulunta. John David a wannan ta'aliƙin wannan, a cikin mai ta'aliki wanda ke mai ta'aliki a wannan littafin, wanda ya yi afuwan, wanda ya tarjuman littafin, littafin asalinsa na turanci ne, amma an fasara littafin. Sunan littafin Difa'un wa Itizarin li Muhammad wal Qur'an, kariya da neman uzuri ga Muhammadu daga Alƙur'ani kuma. To shi wanda ya tarjuma din littafin Da yana magana a cikin maganganun da ya faɗa, wani abu wanda ya bani mamaki, ni fahimci cewa wa'annan mutanen da gaske aƙidan salafiyya, aƙidan Yahuda da duk guda ce, dukkansu ɗaya ne. Yadda Bayahude ke ganin Allah jiki ne, haka Basalafe ke ganin Allah jiki ne, duk ɗaya ne, ba bambanci. Da Bayahude da Basalafe uwarsu ɗai, ubansu ɗai. Kuma duk wanda ke ji ba haka ba ne, to ya zo mu zauna da shi in nuna mai Basalafe aƙidarsa ta Yahuda guda ce tak, wala ba bambanci, ba bambanci. Saboda haka sai wannan mai littafi yake cewa ta ƙaƙa zai yiwuwa ya zama cewa a cikin tsawon zamani annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi ya rayu akan yaudara ga makusatansa da abokan tafiyansa, wanda muka ga cewa akwai soyayya mai tsanani, suke cewa munzu wahayihi al-awwal, tun wahayinsa na farko, ma'a Khadija, tare da Khadija, ila sakaratil mautil akhira baina zira'i Aisha, wai har zuwa magagin mutuwa na ƙarshe da yayi a tsakanin damutsan Aisha. Kaga manzanmu gaba ɗaya dai da ya zaka annabtarsa ta faru ne ƙarƙashin inuwan mace, ya ƙare rayuwar shi ƙarƙashin inuwan mace. Kuma wannan mara kunyar Aisha, duk abin da ya kai ta baƙin kishin ta ne da kasisinonta na tsiya, ita ɗan dandalin soyayya, wai kaɗai ta yadda ta gamsar da iyanta cewa annabi na ƙaunarta, wai ta ce wai rungume da shi, tana cikunkume da shi ya bar duniya. Inda Aisha nan adila ce, ina ma ta ce muna ubanta ne. Ka wannan suna ganin girma ne, la ba girma ba ne. Har ma wannan ma wallafin yana ga rayuwar annabi gaba ɗaya ta faru ne ta annabta a ta ƙarƙashin inuwar mace, ita ce Khadija. Ta ƙare ƙarƙashin inuwar mace Aisha. Izan Aisha, Khadija ta samu manƙaba, ita ta daidaita annabi kamar yadda suka faɗa. Wai annabi bai san manzon Allah ba ne, kwata-kwata bai sani ba. Wahayi ya zo mai rikici, ya so ya hau dutse ya diro, ya kashe kansa, ya intihar. Annabin rahama fa, cikakken ɗan adam. Ya so ya kashe kansa, ya ce kaya aljannu ne gare sa, aljannu sun shafai. Hadiza ka ce mai ba aljannu ba ne, haba da Allah, kai irin ka an ina ka ina aljannu. Billahi alaik. Kai da ta gabe natsu ba, ita ta kama hannunsa ta kai shi inda Warka. Wai wannan kiristan shi ya faɗa wa annabi, aiki annabi ne. Kai wannan abin da kake gani ba jinni ba ne, na Musa ɗin da ke zo mu Musa ne ya zo maka. Kuka yarda don kuna kuregin nan shashakku tumakai. Billahi alaikum, wani annabi ne wannan annabi? Kai yanzu kai da kanka, billahi alaika, ko lisahi ya dame maka, kai rikice a sha'anin kasuwa, ka yadda cewa matarka ce za ta zaka ta jaka, wani na hankalinsa ya daidaitu, yayi ƙasa har ya yadda cewa matarsa ta hankali, ya daga hannu. Wane ne cikin ku? Kaga sai aka nuna Khadija salamullahi alaiha ita ta daidaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Da shi bai ɗauka annabi ba ne, ya ɗauka ya rikice ne, ya ɗauka shedan ya zo masa, ya ɗauka jin ya shafe sa, yana ƙoƙarin ya kashe kansa, ita ta kwantar mai da hankali. Ita kuma Aisha ta ce ai ƙarshe duk da aka ƙarasa kankan rungume da shi, tana rungume da shi ya bar duniya. Sai wannan mai tarjuma ɗin a cikin ta'alikinsa kamin ya shiga cikin doron littafin yake magana a cikin wannan littafi a shafin takarda na 6, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare rayuwansa daga farkon wahayi tare da Khadija zuwa magagin mutuwa na ƙarshe tsakanin damutsan Aisha. Ƙarya ne. A cikin karatunmu da ba mu ida ba na shahadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu jona shi da shahadan Fatima Zahra salamu alaiha, za mu ƙaryata Aisha akan wannan kirkiren da ta yi. Wanda ita kawai maganganunta irin yan loba loba na yan dandalin soyayya mara kunya, kullum maganganunta na cin mutuncin manzon Allah ne. Saboda haka duk wannan bakar aƙida da kuke ji ga Yahudu, Salafawa na da ita. Kuma shi anna a cikin Bukhari shi suke jaza duk wani mummuna ga annabawan Allah, maƙiya addini suke yakan mu da shiya. A nan zani dakata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul: Ɗaballahu awqatukum bi kulli khairin wa surur. Insha Allah za mu haɗe da ku a zama na huɗu, insha Allah. Sannan kuma har yau ina sake ida saƙo zuwa ga 'yan uwa muminai akan lalle muna buƙatan a sake huɓɓasa, a jajirce, a fi ƙarfin shaiɗan, a taimaka wa addinin Allah, a taimaka ma mazhabin Ahlul Baitin Nubuwa a wajen wannan mashru'u da muka kinkima na gina wannan makaranta ta Rafidanci. Lalle haƙiƙa ku faranta zuciyan Fadima Zahara salamullahi alaiha a wajen ganin cewa wannan mashru'u ya cika, wanda zai zamo wa ƙaya, zai zamo wa ƙashi a maƙogaron wahabiyanci da salafiyanci da inayan Allah subhanahu wata'ala. Nauyi ne akan mu, kowane mu ya sauke sa na ganin cewa ya yi sa'ayi, kuma kada wani ya yadda a gama wannan mashru' bai ba da iya nashi gudunmuwa ba, zai ciza yatsa, ba ma fatan haka. Saboda haka wannan wani aiki ne wanda muka kinkima domin rayar da mazhabar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka muna da kira ga dukkanin wanda yake jin masoyi ne na Fadima Zahra salamullahi alaiha, ga duk wanda yake kiyayya da gaba da maƙiya manzon Allah salamullahi alaihi, to muna kiransa zuwa ga wannan aiki. Mu ba za mu iya ba, da baiwanku muke aikatawa, mu kawai wasiɗa ne tsakaninku da Allah. Saboda haka muna neman musa'ada da agaji da gudunmuwa wadda duk mutum zai iya badawa, kuɗi ko kayan aiki muna buƙata domin mu ga cewa wannan aikin ya kai ga ci insha Allah, kuma ana nan an fara da inayan Allah subhanahu wataala. Fi amanillah ya ahbab Rasulillah.